Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba da 'yan uwa masu kallonmu daidai wannan lokaci ta wannan kafa ta Afirka TV3, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa. Kamar yadda dai aka saba, akan fara da abin da ke akwai hannu na tambayoyi, musamman wanda akan aiko ta hanyar WhatsApp ko kuma text messages, ko kuma ma wanda aka yi wato rararsu a shirin da ya gabata kamin shigowa kiraye-kirayen 'yan uwa. Ina ji akwai tambaya kamar guda biyu zuwa huɗu kenan da insha Allah ta'ala suka rage ban mu tattauna su ba shekaran jiya. Wannan mai tambaya yana maganan wato hukuncin bakance ga wani Allah, wato mutum ya yi bakance ga wani. To ban dai fahimci wani Allah ɗin misali. To shi dai bakance shi ne annazuru, wanda Allah ta'ala ya jinjina ma masu cika shi in sun yi. Bakance kuma nau'i ne na ibada. In dai wani ne ba Allah ba, ko ma wane ne, mala'ika ne, wani salihin bawa ne, annabi ne, waliyi ne, aljani ne, ko wane ne ko mine ne, ba a yi mai bakance da wani aiki na tsa'a ko biyayya, ba a yi mashi bakance. Allah ake yi mawa. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala ya jinjina ma wa'annan yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. In sun bayar su ce inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ta dalilin wannan, fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Wato wa'annan bayan Allah ka ambace su yufuna bin nazari, da suke cika wato bakance da suka yi wa Allah cewa wato za su yi kaza idan kaza ya faru, ko za su yi kaza an ba su kaza. Suna cika wannan bakancen, suna kuma ciyar da abin ciyarwa ga mabukatan shi. To wannan bakance wa in kana cika shi in an yi abu ne mai kyau, to amma haba da ababa ce ba ta salihan bayi, ta mutanen kirki kwarai-kwarai. Bakance abun zargi ne, abun tuhuma ne. A galibi kamar mai halayya irin ta bakance ya ce ni kau Allah idan ka warkar da ɗana daga ciwo kaza zan ma kaza. To halayya ce irin ta marowata wanda ba sa yawa Allah biyayya sai idan suna da wata buƙata. Kuma wani lokaci abin da ke sa bakancen ya wuya cikawa, sai su ɗebe shi da faɗi, suna ganin kamar Allah ba zai masu wannan buƙatar tasu ba. Sai su ce ya Allah ni kau in kai man kaza zan tafi maka ƙasa. Sai su faɗi abin kamar wato suna yi ma Allah koral ne. Sai su ɗebi wani abu babba wanda suna ganin cewa in dai Allah ya musu haka su ma za su yi. Shi yasa duk galibi masu bakance in an biya buƙatar sai kaga kuma sun dawo suna neman mafita, suna kame kame, suna bin malamai. To yanzu akar maka lafiya ka gani, ni fa cewa ne zan yi azumin wata kaza idan an yi kaza, to gashi din an yi kuma dama ina da ulcer, to yanzu kuma ga kaza ga kaza. Sai ya fara jajibe jajibe ko ta fara kame kame ya za a yi ta samu saukin abu.
Yasa galibi wato bayan Allah na ƙwarai ba sun bakance irin haka nan, ya Allah wal bani wal baka wal hana mani kuma wal ƙememe, wato in kai man ni zan maka, in kuma ba kai man ba to shikenan. Wannan ma'ana haka take, ya Allah yanzu ni zan ma kaza, amma in kai man kaza, to in bai ma ba ha kenan ba za ka yi ba. Kenan wato ba abu ba ne mai kyau a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta mai kyau sai a yi tawassuli da shi. To wannan bauta ta nazaru, bakance, ba an shiga kowa sai ga Allah. Wanda ya shiga wani Allah ya yi ba daidai ba, ya yi haram, ko ma in tafiya ta yi tafiya ya ba shi wani matsayi, to abin na iya kai shi ga kafirci, wal iyazu billahi. Saboda haka bakance ga wani Allah ba abu ne mai kyau, ba ai ba ai. To haka nan kuma ya ce yaya hukuncin roƙon wani mutum, a roƙi wani mutum wata buƙata? To roƙo wani abu ne wanda yake ɗin ana yi. Idan roƙo ne wanda yake wata buƙata ce ake roƙon ɗan adam, ɗan uwan halitta ko abokin halitta abin da zai iya yi, wannan ba laifi ba ne ba, amma na ƙasa ce, na ƙasa ce, tawaya ce. Wato manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya gargaɗi wani babban sahabi, wato Hakim ɗan Hizam, lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi buƙata, annabi ya yi masa. Ya sake ya zo ya roƙi annabi buƙata, annabi ya yi masa. Ya komo a na uku ya roƙi buƙata, annabi ya yi masa. Ya ce ya Hakim, inna hadha mal khadiratun hulun. Kaga dukiyar nan Hizam, a Hakim bin Hizam, wato tana ɗaukar hankali kuma daɗi gare ta in ta samu. Ya ce amma man akadahu ko man akadaha bi ishrafin nafs lam yubarik lahu fi, ko kuma man akazaha bi sakhawatin nafs yubarik lahu fi. Wanda duk yake wato karɓar dukiya da zuciya kyakkyawa da kuma hanyoyi datattu, sai Allah ya sa masa albarka a ciki. Wa man akazaha bi ishrafin nafs, wanda kuma yake karɓa ko kuma yake amsar dukiya da wani abu wanda yake wato rashin cancanta ne a cikin wannan, da kuma zaƙuwa irin ta rai da wato irin wato wani yanayi na neman a tara, wani yanayi na haɗama, to lam yubarik lahu fi, ba za a sa masa albarka ba a ciki. Sai zamo kallazi ya'kul wala yashba, ko kana allazi ya'kul wala yashba, sai ya zamo kaman wanda ke cin abinci baya ƙoshi. Wannan sirri ne na idan mutum zai roƙi wani, sai ya bari sai idan buƙata ta yi tsanani kuma ya shiga cikin waɗanda suka halatta su yi irin wannan roƙo saboda tsanantuwar buƙatar. Kai ko da ta zama haka, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya akazu bil asbab, ya kama hanyoyin nema, ya fi masa alkhairi da wannan. Wannan a cikin abin da wanda kake roƙon zai iya maka kenan. Duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, wato hannun da ke bayarwa din tafi wacce ake ba. Wacce ake ba wato kaskantacciyar hannu ce, shimfiɗawa take kullum ana ɗora ma, to mai ɗorawa shi yafi wanda ake ɗora ma kullum kullum. Saboda haka wato roƙon wani abin halitta wato ba alkhairi ba ne ba, ba shi da kyau. Wato ko da mutum ya cancanci roƙon, akwai naƙasa a ciki da tawaya. Wato da dama daga cikin sahabbai sun faɗa cewa sun yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mubaya'a, wato akan cewa kar su roƙi wani wani abu na buƙatar duniya ko ma yaya hali yayi. A Jarir Albajali yana daga cikin waɗanda suka yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mubaya'a ala Allah yas'alu ahadan, cewa kar su roƙi wani wani abu, wato komin ƙanƙanta abin da sunan buƙata. Don haka ta wannan fannin kenan. Amma in fanni ne na a roƙi wani mutum ko wani mala'ika ko wani annabi wani yanayi da ba mai iya yin irin wannan abin sai Allah subhanahu wa ta'ala, to bai kamata ba, ba daidai ba ne ba, Balma abin na iya kaiwa ga wani mataki irin na shirka. Misali, kamar a cikin hali na wani abu na kumfa ya kun, sadda mutum yake cikin wani yanayi, misali hatsari ya kama a mota, a lokacin abin da ya kamata, kamar yadda Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakashifu su, wane ne ke amsa kiran wanda ya kira shi a cikin halin matsuwa kuma ya kuranye mugun abu? A ilahum ma'allahi, yanzu akwai wani abin bauta tare da Allah din? Akwai bauta, akwai abin da wato za a sa a samu wani mai cancanta za a bauta mashi tare da Allah? Babu. Saboda haka wato roƙo, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa addu'a'u huwal ibada, wato addu'a roƙon, wato roƙo ibada ne. Balma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a'u mahdul ibada, wato roƙo shi tsantsagwaran ibada ne, ai tsantsagwaran bauta ne. Sadda wato mutum yake roƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, to yana bauta ma Allah ne subhanahu wa ta'ala da abin da ya kamata a bauta mashi. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin daɗin mai roƙon shi, ko kuma yana jin daɗin mai bauta mashi da roƙo. Abu ne wato mai kyau a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a wato yi wannan nau'i na ibada, a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wato ana ƙasƙantar da kai a cikin halin roƙon, ana kuma wato ibadantuwa da halin roƙon. Don haka sadda mutum ya roƙi wani bawa abokin halitta da wani nau'in aiki wanda Allah ke da aikin shi kaɗai ke iya shi, ya darje. Bai kuma kamata ba a yi haka. Idan mutum bai da wani tawili akan wannan, to yana iya ficewa daga cikin wato musulunci, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni wala tunzirun. Wato wanda kuke kiran nan suna da wato hannuwa da suke damƙa da su, in gumaka ne kenan. To ko ba gumaka bane ba, mutane ne, ai irin abin da kuke neman su yi maku din ba su da hannuwan da za su iya kaiwa su yi maku wannan buƙatar. Buƙatu ne su ma suna da su. Lafiya ce kila shi ma baya da ita wanda kake roƙo ya baka lafiya. Wani kila matsayi kake nema, shi ma in zai samu, ko shi ko ɗan shi ko wani abin sai nema. Shi kan shi bai gama biyan buƙatun kan shi ba wanda kake cewa ya maka. Don haka alahum aidin yabdashuna biha, alahum arjulum yamshuna biha, alahum a'yunun yabsiruna biha. Duk irin abin da kake tsammanin za su gani, su ga gobanka sai maka maganinta, ba gobanka ba ko an jima ba su ganin, an jima kama ba su gani. Wanda ke da wannan ganin sai Allah, wanda ke da wannan hannun sai Allah, wanda ke da wannan jin sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ba su da wata cancanta wato ku kira su. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke roƙon wa'annan kuma bayan Allah bayi ne kamar ku. Da haka bai kamata ba a kira su da irin wannan sigar ko a roƙe su da irin wannan sigar. To sai dan uwa mai tambaya cewa menene hukuncin magani da Alƙur'ani, kuma har a buɗe wuri wato inda za a buɗe wani santa ana wato yin maganin da Alƙur'ani kaman wato sana'a. Ya ce wato a buɗe wuri don yin haka. In haka ne, shi dai maganin da Alƙur'ani ya halatta, balma sunna ce ta manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda wato Abu Sa'id al-Khudri wannan hadisi nashi wanda suka wato waɗansu sahabbai suka yi magani ma waɗansu jama'a na halbin kunama wato da Fatiha suka yi, kuma har suka karɓi lada a kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya halatta suka yi wato suka yi magani da Alƙur'ani, suka karanta Fatiha, cizon kunama ya faɗi, kuma aka ba su garke na dabbobi kuma suka karɓa. Balma ba aka ba su ba saboda rashin yauci da su mutanen da wato abin ya shafa suka yi musu, suka ce ba za mu yi maku maganin ba, mun iya da ake magani, amma ba za mu yi maku ba sai kun ba mu wato wata jinga.
Haka aka yi har suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jingar, kuma ya karɓi wani sashi daga ciki. To amma inda matsalar take shine yadda wani mutum zai ɗauki magani da Alkur'ani sana'a, ya buɗe santa, ya shirya komai, ya zamo gashi nan, wato abin da ake kenan, hidimar kenan, aikin kenan, kuma shine wato business ɗin, shine investment ɗin. To a gaskiya dukkan abin da ya tabbata daga magabata, kama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya wannan, da kuma sahabbai da suka yi wannan, babu wani daga cikinsu wanda muka ji cewa an ce ya mai da abin sana'a. Galiba ne addini ke cikin abin, galiba ne taimako ke cikin abin. Wato dukkan wanda aka same su sun shahara a cikin wato irin wannan mu'amalar, wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya yi mu'amaloli irin na fidda mutane aljanu, yi musu magani da Alkur'ani, amma fa ba sana'a shi kenan ba. Cikin harkar karantarwa da hidimar addini, in ta gitta aka zo da wannan akwai dama ya yi, in ba dama ya umarci wani ya yi. Haka na almajirin shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shi ma ya yi irin wannan mu'amala ƙwarai, kuma ya shahara da ita, har littafi ko littafai ma ya wallafa akan wannan, amma kuma ba a ruwaito cewa sana'a shi kenan ba, ba a ruwaito cewa wannan shine business din nashi ba. Don haka gaskiya riƙon wannan a matsayin business wato ya saba ma hanya ta magabata, kuma wannan abin za ka ga galibi shine ke kaiwa ga ɓacin abubuwan da dama, ikhlasi ya fita, tausayi da jinƙai ya fita, wasu abubuwa su riƙa faruwa na zalunci a ciki, a riƙa yanka wato wasu manyan kuɗaɗe da sai an ƙure mara lafiya da ke kame sai ya yi saide-saide, lafiyar kamar wani kayan kanti da za a ɗauko a kwance daga cikin kwali a makala mashi a ce je ka samu lafiya. Abu ne fa wanda yake wato nema ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya wanda yake wato ake koyi da shi sallallahu alaihi wa sallama, da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Rabilu, barka da yamma.
Malam, barka.
Ina gajiya?
Tambaya nake da shi, malam.
Na'am, ina jin ka, Malam Rabilu.
Eh, tambaya na ne, ni ne nake da makoci, amma kuma shi Krista ne.
Na'am.
Akwai hali kamar yanzu.
To wayan Malam Rabilu ta katse, a sake jarabawa mu nan. Wanda ake koyi da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya masa jinjina, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fa hal antum muslimun. Wanda aka aiko yake wato yin taimako da Alkur'ani ta fuskar neman lafiya, kuma ake koyi da shi, Allah ya ce bai aiko shi ba sai dan ya zama rahama magamiya ga dukkan talikai, ga dukkan talikai. Da haka in dai sunna za a kwatanta, to kamata a ba abin a matsayin wani abu na addini. In ta kama za a sayi wani abu, wannan ba za a ce wadan za ka taimaka ba dole sai ka wato sa kuɗin ka sai mara lafiya wani abu, ya sa kuɗin shi ya saya. In wato ka yi taimako ya ɗauki wani abu ya baka, alhamdulillahi, kana iya amsa. In ka kalli yanayin shi baya cikin takura sai ka karɓa. In ka kalli yanayin shi akwai takura, kana iya amsa wani sashi ka bar wani sashi, ko ka bar masa duka, gwargwadon yadda hali ya ba da. Ya zama dai akwai jinƙai da tausayi cikin abin, kada a samu ƙeƙasa da ƙwara. Wani lokaci ma ga abin ya wuce, wato har ya zama da damfara a ciki. Ga yadda za a ce masu magani da Alkur'ani ana ta koke da suke damfarar mutane wani lokaci. Gaji yadda ake wato ƙwara al'umma. Wani mutum da yake wato magajin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai koyi da shi, amma ya saka wani a cikin tsanani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na Ummu Fa'iza.
Na'am.
Ina jin ki.
Eh, ina son a ƙara min haske ne akan ba da mashin keke na pep loan, ana cewa haramu.
Kamar yalon din yake, Ummu Fa'iza?
Eh, kamar yanzu na siya mashin 700,000 ba 10,000 a ciki.
Sai na ce ina so a bani 950,000. Kowane wata za a dinga kamin 80,000 har kuɗi na ya fita. Ya halarta in yi haka?
Shi wanda aka ba ɗin shi mai haya ne da keke napep ɗin?
Eh.
Ya je ya yi haya kullum ya kawo kaza?
Eh, ya je kullum dai a kowane rana zai ka, a kowane sati zai fitar min da 20,000 har kuɗi na ya ƙare.
Daga nan sai ki bar mashi keke napep ɗin?
Eh, sai in bar mishi keke napep ya zama nashi.
Na'am. To za mu tattauna wannan Ummu Fa'iza insha Allah.
To na gode.
To Allah ya taimaka. Saboda haka kamata ya masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama su zama suna yin wannan cikin tausayi da jinƙai. Allah ya samu dace. Tambayar Ummu Fa'iza game da sha'ani na wato a sayi keke napep a ba mai haya a ce gashi wato ya je ya riƙa zagayawa duk sati ko duk rana ko duk wata ya kawo kaza har a biya wannan keke napep ɗin. In aka biya ya zama mallakar shi, amma dai ga yadda aka saya ga kuma ribar da aka ɗora mashi a kai. Wannan wato mu'amala ce irin ta ciniki, kamar yadda manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya haramta nau'ukan ciniki har guda 18. Wannan guda 18 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta su dukkansu, kowane za ka ga don gudun ƙwara ne ga ɗaya ɓangaren ko ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kusa akar makalla sanda yamma.
Awa malam Aqilu.
Sanda aiki.
Yawa ina gajiya.
Ya gajiya, Allah ya taimako.
Amin malam Aqilu.
Allah ya ƙara jagora.
Amin ya Allah.
Tambayar take gare ni a buga kamar sallah ta ishraq wannan ta hitowar rana.
Na'am.
Bayan sallah asuba.
Bayan sallah asuba.
Sallah da ake wannan raka'a biyu bayan rana ta ɗan hito haka.
Eh.
Kamar in mutum wani uzuri ya kama shi ya hita kuma ya dawo masallacin yana iya ya yi sallah koko?
To saboda samun wannan falala da Annabi ya ambata sallallahu alaihi wasallama.
Yawa eh.
To malam Aqilu insha Allah za mu tattauna wannan.
Eh tamam, assalamu alaikum.
Insha Allah. Saboda haka wato bai'ul gurur, ciniki irin na wato rudi wanda za a yi shi nema ne kake nima nema nake mun haɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wato duk sadda aka samu mutane guda biyu suka haɗa ƙarfi don neman arziki, Allah zai shiga cikin sha'aninsu, amma kada a haɗu da ƙwara. Saboda haka yanzu abin da aka yanka ma shi wannan kullun ya kawo, kullun ya kawo, kullun ya kawo, ba a yi la'akari da wasu abubuwa ba da yawa. Ba a yi la'akari ba da radda zai fita babu wannan aikin, ba a samu wanda za a ɗauka ɗin ba, ko an samu kun ba kamar kullum ba. Ba a yi la'akari ba da radda zai tashi bai da lafiya. Ba a yi la'akari ba da radda za a tashi shi keke napep ɗin bai da lafiya. Ba a yi la'akari ba da yadda waɗansu abubuwa ka iya gittawa ƙila na ruwan sama ko wani uzuri da zai iya hana shi iya fita ya ta yi wannan aikin. Radda kawai duk bai hita ba tun da dai sai an fita a nemo shi, ran nan fa yau yake ba shi da komai a hannu. Amma mai keke napep ɗin nan shi fa yana da wani abu a hannu tabbas. To shi wannan ba ma bai samu komai ba a yau, a'a, kuma sai ya yi wani kumaji na nemo abin da lalle sai ya ba da wannan ranar. Kada mai keke napep ɗin nan ya zo a ce an tsallake rana guda ba a bashi abin da ya kamata a bashi ba. To ƙarshen ta ƙila har rance zai iya yi, ko kuma abin da ya ɗan adana shekaran jiya da shekaran jiya waccan ya haɗa ya bashi. Shi dai mai ne bisa ruwa, ba yadda za a yi wani abu ya taɓa shi. Kawai ya ƙirga kuɗin shi ya aje na sati, an samu ko ba a samu ba, an fita ko ba a fita ba, ana lafiya ko ba a lafiya. Tabbas wannan akwai ƙwara a ciki. Kamata yayi a samar da wani yanayi tun da har gashi an shigar da wani abu na taimako ciki. Wani ne mara abu aka ce mai to ga hanyar da za ka bi, in kai kaza kai kaza za a mallaka maka kaza ɗin nan. To a bi a samu wata furofa hanya wadda take babu ƙwara a ciki.
Babu kuma wato irhaki a ciki, wani bai cutu ba, wani ba zai shiga cikin wani yanayi ba na gallazawa, wanda zai zamo wato a tsaya daidai wa daida. Misali, me ke daidai wa daida? Wane ka tafi tsakaninka da Allah, duk abin da ka samu kana da kashi 2 bisa 10, ina da kashi 8. A'a, ban yadda ba, wane ka kware ni. To kana da kashi 4 cikin 10, ina da 6. A'a, to kana da rabi, ina da rabi. To inda aka cimma dai wata matsaya, abin duk da aka samu tsakani da Allah a taho, don aka zo aka raba wannan abu, radda ba a samu ba a raba ba a samu ba. Saboda haka ba ka samu ba bai samu ba. Radda aka samu a zo a raba wannan an samu daidai gwargwadon hali, sai a raba ta, sai zama kowa wato ya shiga yanayi na samu in an samu, ko ya shiga yanayi na rashi in an rasa, ya zama wannan zai shafi kowa. Idan ya aka yi ta badawa, aka yi ta badawa, har aka haɗa kuɗaɗen da daidai za a saka mashi keke napep ɗin, taimako ya yi taimako ƙwarar gaske, an taimake shi ta kowane ɓangare. Ga dai an sassabta mai abin, ba a matsa mai ba, aka yanke abu a halin an samu ko ba a samu ba. Kamar bai'u ma laysa indak ne, bai'u ma laysa indak, sai da wani abu wanda baya hannunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta sai da abin da ba shi hannu. Kuɗi ne sai an fita an nemo, amma dai kai kana da su cas, ko an yi ko ba a yi ba, kawai kana da su, kaza nake da su. Wannan hakika akwai ƙwara a ciki, sai an koma an samu wani yanayi na yarjejeniya da zai shigar da kowa a cikin samun, ya shigar da kowa a cikin rashin, sannan kuma ya zama kowa zai iya hutawa in an samu wani yanayi na a huta. Allah ya sa mu dace. To Malam Aqilu na cewa wato mutumin da ya sallar asuba ya zauna, manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi a hadisin Imam Muslim ya faɗa cewa duk mutumin da ya sallar asubahi ya zauna nan inda ya kammala sallar asuban nan, ya yi ta ambaton Allah har rana ta ɗago, da rana ta hito ta ɗago, ya tashi ya nafila raka'a biyu, ya samu lada hajji da umara. Ya samu hadisin Muslim cewa ya samu lada hajji da umara. To sai ya ce, to menene hukunci idan wani uzuri, wata lalura ta sa mutum ya fita masallaci ya dawo, misali kamar bauli ya kama shi, misali kamar ba haya ya kama shi, misali kamar wani uzuri na karewa alwala, ya tashi ya sako alwala ya zo ya yi nafilar, ko ya sako alwala ya zo ya zauna, ranar ta da fitowa ya samu ya zo ya yi wannan. Ai in dai aka ce uzuri ne, wannan uzuri tabbas ba zai sha makance shi tsakanin shi da alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi ba. Tashin da mutum zai na da gangan, tunda in ma misali alwala ta karye, in ba a sako alwala ba, to da me za a yi sallar? A dole sai an sako ta. Kuma wannan karyewa alwala ta kama shi, yan adamci ne ya shigo ciki, kasancewa shi ɗan adam ne, halayyar ta ɗan adam ta shigo a ciki, abin da ya faru ya faru. Don haka wannan ba wata matsala. Amma dai kawai mutum ya tashi ba wani uzuri ba wani hamzari, ya tashi ya je ya waje ya yi waya ya dawo, walhali wayan nan ba wata waya bace ba da ta kama kila ta uwa ko ta uba ko wani abu, ko kila ma ko ba a tashi ba za a iya yi, ko wani abu wanda yake ana ganin ba lalai ba ne ba sai an tashin, kawai shi ya tashi. Don aka yi haka to shi kenan wannan dama ta yi fauti, sai dai ya dawo ya nafila shi wannan ta warha wanda aka saba yin warha, wannan warha bata kucce mai ba, zai iya yi. To amma dai so ake mutum ya lazumci inda ya salla asuba din shi, in dai ba irin dan sake wuri ba da yake shi ma irin na lura ko uzuri ko an dan matse haka ya canza wuri, to wannan ba wata matsala. Amma da in ya tashi ya fita ba uzuri, to in ya dawo sai dai ya yi da zikirin Allah kuma ya warha. Amma dai wancan falala ta lada umara da aka faɗa a wani hadisi, wani hadisin haji da umara, to ta kubuce mashi. Allah ya samu dace. Rabin lokaci ya riske mu, za mu ɗan tsatsata kaɗan mu tafi hutun rabin lokacin insha Allah ta'ala. In muka dawo sai mu ɗora. Wasalamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da kuwa kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken yara manyan gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Ƙarfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Ito hutun rabin lokaci ya riske mu muna tattauna tambayar Malam Aqilu daga jamhuriyar Nijar. Yana magana kan wato sanda mutum ya samu wani uzuri ko lalura da ta raba shi da masallaci ya fita, wato a halin yana dakon wata falala wadda ma'aiki mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya yi mana alkawari, wato cewa idan mutum ya sallaci sallah asubahi, ya lazumci wurin sallah asubahin har rana ta fito kuma ta ɗaga ta kai daidai abin da ke wato tsakaninta da daraki, abin da za a iya sa goron mashi tsakaninsu, to zai samu ladar hajji da umara. Sai uzuri ko lalura ta kama ya fita daga masallaci kuma ya dawo. Da ya dawo ya ce, shin wannan falalar akwai ta? Ya kware, in dai uzuri ne ko lalura akwai ta. Wato akwai istilahi na malaman usulu suna cewa ad-daruratu tubihul mahzurat, wato lalurori suna halatta abubuwan da yake an hana su. In mutum na neman wannan falalar, to an hana shi ya fita daga masallaci har sai ya yi nafilar ya samu falalar. To amma in darura ta shigo, wannan daruran ta wato buɗe mashi dama da halaccin abin da aka hana mashi na fitar don samun waccan falalar. Allah ta'ala ya samu dace. To sai tambaya ta gaba, ya ce shin ya halasta mutum ya sa sutura mai hoto? Sa sutura mai hoto a jiki ya halatta? Ya halatta mutum ya sa sutura mai hoto, amma hoto wane iri? Hoto wane irin hoto? Bai halatta mutum ya sa sutura mai hoto irin na dabbobi ba. Bai halatta mutum ya sa sutura mai hoto na mutane ba. Bai halatta mutum ya sa sutura wato mai hotuna na abubuwa masu rai ba. Inda haramcin yake ƙara tsanani ma shine sadda mutum zai je masallaci wajen sallah ya saka, yana saka mutane wasu wasi, shi ma ƙila wa'innan hotunan suna ɗauka hankalin shi a wajen sallah. To amma idan hoto na wani abu ne wanda ba shi da rai, to ya halatta, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ruwaya Abu Dawuda da Imam Tirmidhi, wanda ta ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya fito a wani wato mirt, wani mayafi, wato wanda yake lahu suwar rihal.
Suwar rihal ko suwar minar rihal, wato hotuna na wato sirduna, sirdi irin na raƙuma. Arrahil shine kamar sirdi, arrihal ɗin wannan wato sirdi irin na raƙumi. Ana cewa wato murahil ko murahal, wato wani abi wanda yake wato abin wato sirdantawa, abin sirdantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yafa wato ya yafa mayafi ko godo ko ya sa wata jubba wacce take da hotuna amma irin na sirdin raƙumi. Da haka wani abu da ya kama da wannan wanda ba mai rai ba ne ba, wa in kana akwai wanda suka riƙa karanta shi wato da ɗigo, kamar wato kwanukan da babu ba ɗigagga a wajen rubutu, kamar ta babu ta, wato a sa mata 'ya'ya guda biyu a wancan kwanukan, kamar nun babu shi, kamar fa babu ɗigon wannan ɗaya, kamar ƙa babu ɗigaggan wannan guda biyu. Sai suka riƙa karanta shi wato wa alaihi suwar rijali mamadin rihali, ar-rihal suka ce ar-rijal, wato suka karanta shi da jim mamadin ha. Wannan kuskure ne, kuskure ne wanda suka karanta shi da wato annabi labisa mirtun wala hu suwar rijal, wato annabi ya sa wani mayafi, shi mayafin akwai hoton mazaje ko hoton mutane gare shi, kuskure ne, ba haka abin yake ba. Wato ana son a gane wannan kuskure ne sai a koma ga wato littattafai na wato garibul hadith. In aka koma ga littattafai na garibul hadith wanda malamai sun rubuta, sun yi ƙoƙari, malaman da suka rubuta littattafai na garibul hadith suna nan da yawa. Duk inda ka je wajen garibul hadith kana binciken wannan kalma ta wato ar-rijal da wasu ke karantawa, za ka same ta ar-rihal, ar-rihal ko murahal, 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 ba murajjal, murajjal, murajjal ba. Don haka wato suturar da annabi ya sa mai hoto, hoto ne na sirdin raƙuma, ba hoto ba ne ba. Wato kawai ma wato Imam al-Qadi shi abin da ya fasara wannan wato ar-rihal sai ce al-khutut, wato layuka ne ko zane-zane ke jikin suturar, zane-zane ne haka, zane-zane, ba hoton sirdi ba ne ba. Da haka duk ma da yadda hali yayi, lallai hakika manzon Allah tsira da aminci Allah sabta gare shi ya gargadas ga suranta abubuwa masu rai ko da kuda ne, har ma ya ambata cewa wa'annan masu suranta abubuwan nan masu rai in alkiyama ta tsaya za a tilasta musu busa musu rai kuma ba za su iya busa musu ran ba, a azabtar da su da wannan. Da haka annabi ya yi gargaɗi ƙwarai, ba kuma zai yi ba a ce annabi ya yi gargaɗi na hana suranta abubuwan nan masu sura, sannan kuma a samu shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wato wannan sutura mai surorin kuma bayan wato ya haramta haka nan sallallahu alaihi wasallama, abin ba zai yi ba a samu cin karo, balma kuskure ne. Amma dai sa sutura mai hoto ma dama ba hoton mutane ba ne ko hoton abu mai rai ya halatta. Sai dai kuma a lura kar a sa sutura mai wani hoto kuma hoton ya zama yana da muni, ba a san abin ya zama wato yana da muni. Bal ma shin me zai sa dole sai an sa mai hoton? In so samu ne kada a sa mai hoton. Wannan tambaya ta gaba ina ga za ta warware wannan, wato da yake cewa wani irin kalar sutura ne shari'a ta nemi wato ko ta yi umarni a riƙa sanyawa. Umarni na kai tsaye, umarni na kai tsaye wato na sa sutura, wato annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin sa farar sutura, ya ba da umarni na a riƙa sa sutura fara. Wa in kana ya halatta a sa baka, ya halatta a sa koriya, ya halatta a sa jajajaja, ba ja fau ba. Sutura ja fau ga baki ɗaya wacce take ja jawur, wato ja irin na irin jan ja irin na danja, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan. Mutum ya sa sutura ja fau hakan nan kuma ya zo ya jajanta gaba ɗaya, wannan kala ce ta shaidan, ba ta da kyau. Amma dai mai ɗan jajaja kamar irin marun to ya halatta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na Ummu Fatima.
Na'am.
Ina jinki.
Malam.
Na'am.
Ina so a mini ƙarin bayani ne. Yanzu an je an siya kaya ne a kasuwa yanzu haka. Yana ya halatta akan mutum ya nemi ragi ko kuma bai halatta ba?
An riga an sai kayan, an gama cinikin.
A kajin siya da yanzu kuna kan ciniki sai ka ce a rage maka.
Eh, ya halatta mutum ya nemi rangwame, a ce a rage masa. Albayyani ala khiyarin malam ya tafarraka. Mai saye da mai sayarwa suna nan akan zaɓi muddin dai ba su samu saɓanin ra'ayi ba. Za su yi ta ragaman ƙara mani, ragaman ƙara man, har a daidaita a ce to na raga ma, to ni na sayi, to na saida maka. To an samu haka shikenan. Don haka wannan khiyar da annabi ke magana shine zaɓin da ke akwai tsakanin mai saye da mai saidawa. Za su yi ta tattaunawa har sai idan mutum ya ce na saya, ko kuma mai kaya ya ce na saida maka. To shikenan, idan sun haɗu, wato suka yi ittifaki a cikin maganar cinikinsu, suka ƙare da cewa na saya na saida maka, to shikenan sun samu haɗuwa. To daga nan wato dukkan hukunce-hukunce na ƙa'idojin ciniki sun hau. Don haka yanzu tunda ana cikin cinikin ne, Ummu Fatima, za a ci gaba da tattaunawa, ana neman ƙari, ana neman ragi, har Allah ta'ala ya sa a daidaita. Ya halatta ƙwarai kau, ya halatta. Amma dai kar a manta, wato ahabballahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, wa samhan idza iqtada. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Muhammad.
Na'am.
Wayan Malam Muhammad ta katse. Allah yana son bawa mai sauƙin kai in zai saya, mai sauƙin kai in zai sayar, mai sauƙin kai in ana bin shi bashi, mai sauƙin kai in yana bin bashin. Don haka ba a son kun mutum ya zama shi komai sai ya buge tukuna, ya ta malkayawa, ya ta malkayawa, a dan Allah ƙara, ya ta magiya har sai ya ƙwari mai kaya. Ba a son haka. Sannan kuma ba a son wanda shi kuma zai zo ya ta keri, ya ta keri har sai ya buge mai saye. Sannan ba a son mai taurin bashi. Sannan ba a son mai tsananin biyan bashin, shi kuma in yana bin bashi zai tsananta, ya tsananta sai ya kai ya ƙure sosai. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan hadisi ruwaya Abu Dawuda ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce ilbisul bayada ko ilbisu min thiyabikumul bayad, ku kusa daga suturun ku fari, ko alaikum bil bayad min thiyabikum, wato ina umurta ku da ku yi riko da fari a cikin kayanku wanda sutura ku na sawa, fa innahu atyab wa athhar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Ismail.
Na'am.
Ina jin ka.
Tambaya.
Me ya samu layin nan ne yau? A ƙara, sai a ƙara jaraba Malam Ismail. Saboda haka wato umarni na kai tsaye manzo Allah ya umarni lalle mu riƙa sa sutura fara, don ita ce atyab, ita ce mafi tsafta, sannan wa athhar, kuma mafi tsarkakuwa da daɗi gare. Wato annabi ya masala wannan yana cewa wato Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas. Allah ka tsarkake ni daga kusakurai na kamar yadda ake wanke farar sutura daga dauda. Wato farar sutura aka wanke ta tana ɗaukar wanki, tana da kyau. Wato farar sutura annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafi kyawun sutura. Sannan ya ce wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku riƙa yin matattunku likafani da ita. Ku sa farar sutura, ku yawaita farar sutura, sannan kuma ku riƙa yi ma matattunku likafani da ita. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baƙan kaya, annabi ya sa waɗansu wato jajajen kaya, annabi ya sa korayen kaya, amma cikin suturin annabi sallallahu alaihi wasallama fari ya fi yawa. Ka iya cewa ga misali abinda malamai suke faɗa, wato a ce kashi 70 na sa suturan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sa fari, saura kuma abin da ya zo na kore ko na baki ko na makamancin wannan. Amma dai shi sa farar sutura umarni ne kai tsaye daga manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi. Yin likafani da shi umarni ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka.
Amma ya halatta sauran nau'uka, sai ka nau'ukan da yake an haramta, kamar jajayen kaya, mutum ya sa jan hula, jan riga, jan wando ya fito, to wannan kalar shaiɗan ce. Kuma jan irin wannan jan danja wanda zai ja fayau haka nan gashi nan jajawur, wannan kala ce irin ta shaiɗan. Ga maza ya haramta, amma ga mata ya halatta. Ga mata jajayen kaya ya halatta, kamar yadda yake irin su zinari da azurfa da alharini sun haramta ga maza su sa su yi ado da su, amma ya halatta ga mata su sanya. To sai ya ce, malam, don Allah mene ne wato ake ce mataƙawa, ko mene ne mutum zai yi ya zamo taƙi? Me mutum zai yi a ce mashi taƙi, ko me ake ce mataƙawa? To taƙawa, kalmar taƙawa kalma ce wacce take wato ta girmamawa, kalma ce ta wasiyya Allah subhanahu wa ta'ala ga bayan shi. Allah ya yi ma bayan shi wasiyya cewa su ji tsoron Allah. Kalma ce wadda ake gaya ma wanda ake girmamawa. Allah maɗaukin sarki yana girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya umarci annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya halatta wato uba ya ma ɗan shi wasiyya da kalmar taqwa, ya halatta ɗa ya ma uba wasiyya da kalmar taqwa, ya halatta talaka ya ma shugaba wasici da kalmar taqwa. Wato misali, in an kai mutum kotu gaban alkali, an ce duk wata kalma da mutum zai iya faɗa ya faɗi wannan kalmar, to in bai taka tsantsan ba tana iya zama laifi a gaban alkali. Amma kalmar cewa wato ittaqillaha ayyuhal qadi, ittaqillaha ayyuhal qadi, ka ji tsoron Allah ya kai wannan alkali, in za ka faɗi wannan kalma sau 10 ga alkali, ba zai ɗauke ta illa ba, ba zai ɗauke ta laifi ba, ba ta zama damuwa ba, saboda wato wasiya ce mai matuƙar girma da muhimmanci. Sayyidina Ali radiyallahu anhu an tambaye shi menene taqwa, menene taqwa, sai ya fassara kalmar taqwa a cikin abubuwa guda huɗu. Ya ce wato kalmar taqwa tana fasarwa wato da abubuwa guda huɗu. In aka haɗa abubuwa guda huɗu, to taqwa ta haɗu. Abu na farko ya ce alkhawfu min aljalil, sannan wal amalu bit tanzil, sannan wal qana'atu ko war rida bil qalil, sannan kuma wal isti'dad lirrahil ko wal isti'dad ala rahil. Mutum ya ji tsoron Allah shine aljalil, sannan kuma wal amalu bit tanzil, ya riƙa aiki da alqur'ani a cikin abin da ya umarni ko ya hana. Abu na gaba na uku shine arrida ko alqana'atu bil qalil, haƙuri ko yadda da ɗan abu ƙanƙane da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum. Sannan abu na huɗu shine tanaji da shiri don wato barin wannan duniyar, tanaji da tattali saboda abin da zai biyo bayan mutuwa. Wannan abubuwa guda huɗu in sun haɗu su ne taƙawa. Kowane daga cikinsu yana da ɗan ƙarin bayani da ya kamata a yi. To insha Allah ana gwada mani lokacin wannan shirin ya ƙarƙare, amma ina ganin Allah yadda lokaci na gaba za mu ɗan ƙara tattauna wannan tambayar, sannan sai mu yi wato mu wuce gaba kan abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙa insha Allah ta'ala. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.